Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masarautar Jordan na marubuciya Ramlat Abdulrahman, wacce kuka fi sani da Real Mai Dambu. Wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels. Sai waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, Sadiya Adam, Batul Adam, Hadizat Adam, suka sadaukar da shi ga mahaifinsu. Allah ya ji ƙanshi ya masa gafara. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda da dare Anim ya zo ya gaida Ummi. Bayan ya fita ne ya samu Abba da maganar. Ya sa a bincika sosai don an samu ganin kiran da na yi daga US zuwa Dubai. Daga nan ba a kuma ganin wani motsi nawa ba. Sun jima suna tattauna batun a kaina kafin suka yi sallama. Jordan, haɗin girki na fara hankali na kwance, inda na fara ƙoƙarin dafa falafel. Cikin ƙwarewa na fara haɗawa. Ina gamawa na juye a cikin wasu manyan kuloli. Sai lemonada, shi kaman shaka yake. Sai zabbak wanda na yi shi da naman ƙaramar dabba. Fitarwa na je na jera a kan dining table. Haka na ɗauki kwalbar ruwa na kai, sannan na zo na fara cin abinci na. Ina ci ina jin wani iri a raina. Dan yau ji na ne a jikina ana nema na. Gashi ina neman kusan wata 7. Dan a yanzu wata 4 a cikin masarautar. Wata na 3 kafin shigowa cikin masarautar. Gashi ba ni da hanyar da zan samu labarin mutanen gida tunda ba ni da ‘'yancin fita. Ke ‘yar Afirka, ki zo Sultan zai ci abincinki. Ɓata rai na cikin gatsali na ce, idan ban zo ba ya kwana da yunwa. Zaro ido mutumin ya kafin ya ce, ni ba zan iya kai saƙonki ba, don ina da yara da ƙanne mata. Ke za ki iya kaiwa da kanki ko kuma na ɗauke ki don na ga rashin aukinki ya fi. Wato ba ka tsoron Allah sai wancan yaron. Fita ya yi, ni kuwa na ci gaba da cin abinci na. Ina gamawa na miƙe tare da wanke hannuna na fita. Ina zuwa na same shi ya maida kujerar baya, sannan ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Idanun shi ɗauke da medical glass yana duba jarida. Zuwa ne na tsaya a tsaye a kan shi, ya ji zuwa na amma yayi kaman bai san da mutum a gun ba. Ni ma kuma ina jin shariya ne, don haka na ci gaba da tsayuwa. Ni a tunanina yunwa za ta sa shi min magana. Ƙarshe miƙewa yayi ya bar min jaridar a gurin ya fita. Kai jama'a, wallahi ban taɓa ganin ɗan rainin hankali irin Sultan Ashraf ba. Tsakani da Allah, cikinka ma sai ka nuna masa kai ɗan jan wuya ne. Ƙarshe haka na juya wa su Ganiyu, dare ma haka, da na gama na same shi ne a zaune, ina gama jerawa ya miƙe. Gyaran murya ya su Ganiyu suka shigo, umarninka muke jira, ku kai ta gun Azra. A gaba suka sa ni har sashin bayi inda suka kai ni gun tsohuwar nan. Tsayawa suka yi a bakin ƙofa, na shiga na samu tana sallah. Zama na yi ta idar sannan muka gaisa, kallo na tai tana murmushi ta ce, yau ke ce kika kawo min ziyara? Anya ba Sultan ba ne ya aiko ki? Gyaɗa mata kai na yi alamar i. Matsowa ta yi kusa da ni ta riƙe hannuna tana kallo na tare da cewa, ban san me yasa nake jin baƙin ciki idan na ga yadda komai yake tafiya na rayuwar Sultan a hagunce ba. Bayan na san komai, amma ba ni da ikon yin komai a kai, ko dan ni ce na rainon shi daga lokacin da aka kai ni a matsayin mai kula da shi. Ina roƙonki, idan har biyan ki aka yi ki cutar da shi, don Allah ki ta. Shiru ta can kuma ta ce, ki yi haƙuri, na tsaya ina miki shirme akan abin da bai shafe ki ba. Za ki kiyaye abubuwa guda 11. Na farko, idan kika gama abinci kika jera, za ki tsaya a gun har lokacin da ya fito. Na biyu, za ki buɗe kwanonin abincin ya ga abin da yake so. Na uku, za ki mai da hankali akan abin da idanun shi ya tsaya a kai. Na huɗu, baya cin yaji da gishiri, ya fi son ganye da 'ya'yan itace. Na biyar, baya cin abinci a kala ɗaya. In so samu ne ki yi sama da kala biyar. Sannan ya fi son ruwan kankana da abarba. Na shida, idan kika saka masa, za ki fara ci dukkan abincin. Sannan na bakwai, za ki tsaya a kan shi gudun kar ya ƙware. Na takwas, za ki na ba shi ƙananun labari wanda zai ja hankalin shi ya ci abincin sosai. Na tara, dole ki zama mai haƙuri da shi don ko da ya ci abincin in bai masa ba, dole ne ki sake dafa masa sabo. Na 10, idan ya gama godiya za ki masa sabida cin abincinki da ya yi. Abu na 11, idan ya shiga ɗakin motsa jiki za ki bi shi da ruwa tare da ƙaramin towel, sai 'ya'yan itace. Ɗakin shi kam akwai masu kula da su, iyakar ki falo ɗinsa. Wannan shi ne dokokin ciyar da Sultan Ashraf.
Shiru na ina lissafo duk uban bayanin da ta yi min, wanda nake jin babu ɗaya da zan iya tsallakewa. Dan saura wata 5 na bar ƙasar, ko da ban samu kanshi ba, zan yi ƙoƙarin masa abun da dole wataran ya neme ni. To meye kenan? Mutum ba sakin fuska ba, ba hira ba. Dafe kafaɗa na ta cikin tausassar murya ta ce, ban san ki ba, amma tun da na ga ya turo ki akwai wani abu na daban. Ki yi haƙuri da zama da shi sabida ya tashi babu kowa a tare da shi sai ni, ni ma ɗin iyaka ta kula da shi, amma an hana ni shaƙuwa da shi, balle na nuna mishi muhimmancin rayuwa. Akwai binnannun abubuwa sosai, tashi ki je. Miƙewa ne na sa kai na fita don jikina ya yi mugun sanyi. Shi yasa yake abubuwa son ran shi ba tunani. To me yasa Nana ta ƙi gaya min komai? Akwai abin da Azra ta sani na rayuwar shi, amma tsoro da gudun faɗawa damuwa ya sa ta yin shiru. Me yasa to? Me take ɓoyewa a kan shi? In dai za ta shiga damuwa a kan shi, tabbas akwai ɓoyayyen al'amari da ya fi ƙarfinta. Don haka kawai ba za ta yi ta yin ƙoƙarin sanar min da wasu abubuwan da ke damunta ba. Shin me ke faruwa ne a masarautar Jordan? Abin da na tambayi kaina kenan babu amsa, tunda ba wani na ajiye da zai bani amsa ba. Washegari sai da na kusan makara don jiya da tunanin waye Sultan Ashraf na kwana. Da gari ya waye na shiga haɗa mishi abin karyawa, ban yi wani abubuwa ba don babu lokaci. Ina gama jerawa yana fitowa, ina tsaye a gun ya zo. Na saka mishi sannan na bi kan abin karyawar na ci. Ɗaukar fork ya yi tare da ƙaramin wuƙar cin abinci ya fara cin 'ya'yan zaitun da na dafa. Sannan ya shiga cin sauran abincin a yangance yadda yake taunar kamar wanda bakinsa ke ciwo. Tsayuwa na ina kallon abin mamaki. Dan ina kallon maza a rayuwata karo na farko da na ga wanda yake cin abinci a yangance. Kamar ba cikinsa zai saka ba. Ita kanta ruwan da zai sha kurɓa ɗaya aka masa aka ajiye. Wato babu abin da mulki bai sawa mutum ya yi. Kaɗan ya ci ya sha ruwan kofi mara madara, shi ma kurɓa ya yi ya bar sauran. Sannan ya miƙe tare da barin falon da uwar harara na raka shi. Wallahi bana bin kowane dokar ka. Dan ban ga dalili ba. Haka na tattara abincin na kai kicin, sannan na dawo na ga Ganiyu a tsaye kamar ba zan ce komai ba. Can na ce masa, lafiya? Girgiza kai yayi sannan ya ce, me ya haɗa ki da Sultan? Zaro ido ne cikin fargaba na ce, me kuma na yi? A raina na ce, muguntar sarki zalimin ya motsa kenan yau. Shiru yayi ganin yadda nake ƙoƙarin ɓoye tsoro na ya ce, wai idan kin shirya a kai ki kasuwar zamani, ki duba abin da kike amfani da shi na yau da kullum. Ɓoyayyen ajiyar zuciya na sauke sannan na koma kicin ɗin na kintsa komai, na wanke hannuna, ina fitowa na kalli tulin takardun da suke kan tebul ɗinsa. Fefa na ɗauka da biro na zauna a kan kujerar shi na shiga rubuta abin da nake buƙata. Ƙamshin turaren shi ya sa ni ɗaga kai. Ya zo zai zauna kawai ya ga na ɗare kujerar ina ta rubutu. Shi ne ya koma gefe ya coge tare da haɗe hannun shi a ƙirji. Ina ruwan shiga uku fitar takaba da molo. Miƙewa ne cikin sanyin jiki ina kallon shi. Kau da kai ya yi sannan ya gyaran murya. Ganiyu ne ya shigo cikin girmamawa ya ce, umarninka nake jira. Kamar ba zai magana ba ya ɗan motsa leɓɓansa. Ya taune ta sannan ya ɗan lashe ta. Ƙasa-ƙasa ya da murya ya ce, ka canza min wani. Kallon mamaki nake musu, ina tsaye aka sake sabon kujera. Zuwa ya zauna tare da juya kan kujerar, ban san ya aka yi tsaki ya ƙwace daga bakina ba. Bai ɗago ba don ya san ni ce zan yi haka. Mamaki ne ya rufe Ganiyu tunda yake ba a taɓa wa Sultan abu bai sa an yi hukunci ba sai yau. A madadin ya sallame mu, sai ya ƙyale mu a tsaye ya ci gaba da aikinsa. Wasu takardu ya kwaso zai fara cike musu, duk da ban duba takardun ba amma na fahimci na cuwa-cuwa ne. Wallahi Allah sai ya tambaye ka a bisa dukiyar al'umma da ake ɓarnatarwa. Anya kana tsoron Allah? Fuskar shi kawai zaka kalla ka san maganar ta bige shi sakamakon yadda jijiyar goshinsa suka fito ɗara-ɗara. Kai min ita ɗaki. Ji na yi cikina ya hautsine cike da damuwa. Ganiyu ya kai hannun shi zai kamo ni, na ce, ba sai ka kai ni ba, ni zan kai kaina, ka gane, ai ba yau ka fara ba. Amma na san daga yau ba za ka kuma ba. Idan ni ce ai ba sai an kai ni ɗaka ba, ko a iya nan ma za. Ɗagowa ya idanun shi har suna wani oily tsabar ɓacin rai gashi sun yi jajir. Ya kalli ƙofar fita. Juyawa Ganiyu ya ran shi ba daɗi har ya kai bakin ƙofa ya juyo. Cikin ƙanƙan da kai ya ce ya shu. Yadda ya kalle shi ya sa shi fitar dole, ji yake kamar ƙanwar shi za a tozarta. Takowa ya gabana, ganin yadda nake haɗiye yawun tsoro duk da shi ba ma'abocin dariya ba ne. Sai da ya saki fuskar shi.
Lashe pink ɗin lips ɗin shi yayi sannan ya shafi kwantacciyar sajen shi. Juyawa yayi ya bar ni a gun. Ajiyar zuciya na sauke sannan na koma kicin. Fitar da ba mu yi ba kenan, ba mu kuma haɗuwa ba sai da ƙarfe 2. Lokacin abincin rana. Yau a tantirance ya fito min daga shi sai gajeren wando iya gwiwa da singlet fari ƙal. Sau ɗaya na kalle shi ban kuma ba, don tsabar tsoro jikina rawa ya kama. Kun san dalili? Sabida ban saba ganin shi a haka ba. Ban saba ganin ƙannena suna wannan shigar ba. Ganin kansa ke ɗigar da ruwa yana sauka akan ƙaramin towel ɗin da ke kafaɗar shi. Zare towel ɗin yayi ya cilla min a fuska na. Kambu, na ce a fusace. Me wannan ɗan rainin hankalin yake nufi, ni ce zan goge masa? Mishi kular abincin na yi, zubawa Mansaf ido yayi, na fahimci ita yake so. Zuba mishi na yi sannan na saka mishi fale-fale. A gefe sai dafaffen 'ya'yan zaitun da karas wanda na ɗiga man zaitun da kaltufa. Sai fruit juice wanda na jefa mishi ƙanƙara. Ƙin cin abincin yayi, kanshi na duƙe. Ɗaukar towel ɗin na yi na je bayan shi, jikina na rawa na fara goge masa jiƙaƙƙen gashinsa, wanda nake shaƙar ƙamshin sinadaran da aka wanke gashin da shi, hand dry. Sakin goge kan na yi na nufi ɗakinsa, ina zuwa na samu a kan gado, har na ɗauka zan fito sai na koma jikin mirror ɗin. Na kai hannuna zan ɗauki mai sai na fasa. Wani ɗan ƙaramin kwalbar turare na gani. Tsautsayi ya sa ni ɗauka kamar wanda aka make hannuna ya faɗi, ai kuwa ya fashe. Za ki sani ba ke wauta ba. Zaro ido na shiga tattara kwalbar na zuba a cikin mazubin shara. Banda rashin kai irin nawa sai na goge turaren da ya taɓa hannuna a jikina sannan na fito. Ina zuwa ya shaƙi ƙamshin turaren. Ci gaba yayi da kwasar gara bai bi ta kaina ba. Tsayuwar jiran shi na yi har ya ƙare cin abincinsa. Sannan na jona wayar na fara busar mishi da kanshi. Kin san kuɗin turaren ne? Shiru na yi ban iya cewa komi ba don na san na yi masa ɓarna ko ma dai nawa ne. Ina gamawa ya gyaran murya sai ga Ganiyu. Komawa cikin falon yayi sannan ya ce, ku kai ta ɗakin horo. Zaro idanu waje na yi kamar zan fasa kuka na ce, yarintar ta motsa ko? Ban ga fuskar shi ba amma ina da yaƙinin ya ji ciwon abin da na ce masa. Fita da ni Ganiyu yayi sai da ya masifance ni sannan ya ce, don Allah ki bar lakatar shi. Sam bai san meye ƙawa zuci ba. Dariya ne sosai na ce, to ai gashi nan a bayanka. Sultan Ashraf mugu ne na bugawa a jarida. Dan da gani har Ganiyu jikinmu sai da ya laushi, kuma ya sauya wa Ganiyu gun zama zuwa bakin gate. Aka kawo wani mai ƙiran mutanen farko, Irfan. Gaskiya zan iya cewa daga jiya zuwa yau na zama kamar jaka. Matsalar da na fara fuskanta shine Irfan ɗan iska ne. Don ko da ɗakin horo zai kai ni, to ƙoƙarinsa ya kai hannun shi ƙirjina. Yau saura kwana 3 bikin murnar zagayowar ranar haihuwar Sultan, wanda aka shirya a babban falon sashinsa. Sun kawo takardun list ɗin abin da suke buƙata na gyara falon da kek ɗin da za a kawo mishi na ranar. Zunzurutun sun ƙware a sata, wasu mahaukatan kuɗi suka yanke mishi. Kai tsaye ya soke musu, ya sa abin da yake ganin shi za su buƙata. Sun ji haushi, don wanda ya kawo takardun, Abil ɗan Raziya, da fushi ya nemi barin gidan amma ya dakatar da shi. Kawo mishi ruwa na yi zan wuce, na ji ya kai min duka a baya. Juyawa na yi na tsinka mishi mari. Fuska Sultan ya ci gaba da kallon shi kamar baya gun. Ya sa fuska. Miƙewa Abil ya cike da mamaki yadda na zabga mishi mari. Amma Sultan bai ce komai ba. Finciko ni yayi tare da murɗe min hannuna. Sai da ƙashin ya yi ƙara. Ihu na saka cike da jin azabar a hannuna. Bai fasa murɗa min hannu ba har sai da ya ga ina kuka sosai. Sannan ya hankaɗe ni na faɗi. Sake take min ƙafa yayi. Ihun da na yi ne saboda ji min ciwo da ya yi a yatsun ƙafana. Bai ƙyale ni ba sai da ya ji min ciwo a duk ƙafan. Sannan ya suri takardar ya ce, na ƙyale ki, amma kika bari na kama ki, sai na ji da ke azabar da baki taɓa gani ba. Dama an ce ku kajin Afirka sun fi na ko'ina zaƙi dan. Gyaran murya Sultan ya yi sai ga Irfan ya shigo cikin girmamawa ya ce, gidan ladabtarwa za ka kai shi. Ai kuwa suka kaɗa ƙeyar shi zuwa gidan ladabtarwa. Miƙewa ya bar falon, da ƙyar na iya jan ƙafana zuwa kicin. Na yi kuka sosai don sai da na gasa ƙafar, duk da ciwon bai sa Sultan haƙura da abincin dare ba sai da na yi abinci mara nauyi. Ƙin ci ya sunkuyar da kanshi yana latsa wayarsa. Ga azabar ciwo ga wulaƙanci. Na koma cikin sauri na fara ƙoƙarin ɗaura wani sai jin muryar mutane suna dariya irin ta abota. Kamar an ce na leƙo, Sultan ne da wani matashi mai sanye da kayan gidan abinci. Murmushi kawai yake dokawa, mutumin sai dariya yake.
Suna hira zuwa ya gun dining table ɗin ya ɗauki plate ya je ya juye abin da ya kawo masa. Ya sa a gaban Sultan ɗin. Maƙbul ce sai ƙamshin citta da garlic yake ji ne raina ya yi mugun ɓaci. Ina can ina fama da ciwo na, ashe ɗan rainin hammata yana can ya yi odar abinci. Sauke abin da na ɗaura na yi na zauna a kan kujera. Ji na yi duk na ƙuntata baki ɗaya. Ina jin hirarsa har suka watse, amma baƙon ya fi surutu. Dan ɗan aƙida baya faɗar kalmar da ta haura uku. Washegari da safiya sai ga Amira Raziya ta zo, ban san shigowarta ba sai na ji an rufe ni da duka ta ko'ina. Duka sosai. Yana ɗakin motsa jiki ya ji hayaniya, shi ne ya fito har zuwa kicin. Ganin ƙanwar mahaifin shi tana ɗaukar doka a hannu kamar yadda ɗanta ya ɗauki ya rashin hankali. Ina jiran ki idan kin gama. Yau kam na ji har ya ƙara da na kullum. Juyawa ta yi a fusace ta ce, Ashraf, a kan me za ka sa a wulaƙanta min ɗana? Bai kula ta ba ya shigewar shi ciki. Biyo bayan shi ta kamar za ta tashi sama. Ɗakin shi ya shige bai fito ba sai da ya share awa 2 cir sannan ya fito ya zauna gun cin abinci. Buɗe abincin na yi. Kallon roasted nut ya yi da kuma soyayyiyar ƙwai sai golden macaroni wanda na dafa da namar gwangwani na zuba masa. Mai da dubansa ya kan butter coffee. Garin zuba masa ƙwalla da suke zuba a idanuna ya zuba cikin tea ɗin. Duk abincin haka ƙwalla na ya sauka a ciki. Miƙa min towel ya yi na zo bayan shi ina goge masa gashin kansa. Amira Raziya ce ta zo ta zauna da ke bai bani damar na sa masa ba. Ita da kanta ta zuba komai, tana shirin fara ci sai ga Amir Okshi. Zama ya shi ma Amira ta zuba mishi abinci. Hand. Bai kai ƙarshe ba na bari. Ina gab da shiga ɗakin ya ce, "Don't touch anything." Shigewa ne. Kallon shi suka yi sannan suka maida kallon su ga junansu. Kowannensu yana fatan samun nasara akan abokin gwabzawarsa. Ina shiga na ga wata arniyar suit ɗin da zai saka, silver ce, ta yi kyau iya kyau. Kallon laptop ɗin shi na wacce take kunne, haka kawai na ji ina son duba email. Haka kawai na ji ina son duba email ɗina. Tunawa da na yi ya ce kar na taɓa komai, ya sa ni juyawa. Ai kuwa muka yi karo da shi, inda kaina ya bugi ƙirjin shi. Bai damu ba ya raba gefe na ya kalle ni da wutsiyar ido. A ran shi yana cewa, ba ta jin magana. Fita na ya ɗauki files ɗin shi ya fito ya zo ya same ni a tsaye. Zama ya yi, na je bayan shi na fara aiki na, ina gamawa na bar gun. Dan na lura da magana a
Ina barin gun kuwa Amira Raziya ta ajiye cokalinta ta ce, Ashraf, Sultan za ki ce. Kanshi a duƙe maganar kamar ba shi ba. Cikin ƙuluwa ta ce, na ji Sultan, a wani hujja za ka rufe ɗan uwanka? Me yasa ba ka abu da tunani ne ka rufe min yaro? Miƙewa ya ba tare da ya kalle su ba ya ce, ina son zama da ku. Miƙewa Amir Ukshi ya cikin ƙanƙan da kai ya ce, Sultan, gobe zagayowar ranar haihuwarka, wanda ya yi daidai da cika shekaru 26 a matsayin sarkin Jordan na huɗu. Gyaɗa kai ya yi sannan ya juya ya yi taku biyu cike da ƙasaita ya ce,
Gobe ranar zagayowar mutuwar iyayena. Gobe zan buɗe fadar sarkin Joda. A gobe insha Allahu zan yi abubuwan da na gaza yin shi na tsawon shekaru da dama. Juyawa ya yi abinsa ya bar su tsaye. Tabbas komai zai lalace gobe, in ji Raziya. Taku kaɗan Amir ya cikin kaɗuwa ya ce, zan dakatar da ƙudurinka gobe. Fita suka yi cike da tashin hankali. Fitowa na cikin murmushi na ce, insha Allahu nan da wata 2 zan raba ku da shi. Kowa idon shi ya rufe, musamman Amir da Ra'is ya gargaɗe shi akan kar su bari Sultan ya shiga fada. Yau gashi ya ambaci mutuwar iyayen shi da maganar mulkinsa. Kenan dole yau ya nemi Ra'is. Ita ma Raziya tana komawa gida ta kira bokanta na Turkiyya. Ɓangaren Sultan kuwa, tun da ya shiga bincike yake a laptop ɗinsa.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da
kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.